Ko dai mu ce mana ko mu ce eh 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 mana. To da fari dai da sunan Allah subhanahu wa ta'ala buwayi gagar misali, mai kowa mai komi, mai iko akan komai. Dukkanin yarda, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga masoyin mafiyan halitta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To bayan wannan zan yi amfani da wannan dama na ce da ɗaukacin masu sauraro na a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da jimirin sake kasancewa da kuma ainihin saduwa wato ta cikin wani sabon shirin na kaɗe-kaɗen Kannywood da yake zuwa mana daga nan da laifin muryar zamani. To mai sauraro, kamar da yadda kuka sani, sunana Ibrahim Salisu IS ɗan Gombe, emana ko ce e e e emana, da fatan dai za a kasa a tsare. To kamar dai da na ce, da fatan za a kasa a tsare ɗin kuma a jira, ba za a canza tashar ba domin jin yadda za ta kaya, musamman ma yau shirin masu sauraron mu, musamman sabida ku da kuma sakonnin ku da aka yi ta turawa kwanaki da yawa an ja lokaci ba a samu damar karantawa ba. To insha Allah dai za mu share muku kukanku, inda za mu duba sakonnin naku kamar yadda kuka tuttura mana su tare da haɗi game da shan wato rakashewa a cikin cakwalkwalin nishaɗi. To domin dai mai sauraro ya samu tabbaci akan abin da na faɗa na antayawa cikin cakwalkwalin nishaɗi da kuma rakashewa, bari mu tafi ga mabuɗin kunne a gurguje. Idan muka dawo sai mu ɗora a cikin cakwalkwalin namu na eh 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 mana. To kafin mu tafi ga wannan mabuɗin kunne dai, mai sauraro kada ka manta da laifin muryar zamani kake kasancewa da mu mita 88.5 Zago FM daga nan unguwar Sharaɗa da ke Kanon Dabo a daidai wannan lokaci kuma a cikin cakwalkwalin Emana, wato shirin kaɗe-kaɗen Kannywood Emana. To za mu je ga wannan waƙa, idan muka dawo dai insha Allahu za mu ɗora inda za mu ci gaba dai da rakashewa kuma muna gwangwajewa, muna sukuwa, muna zamiya, ana fitar kuma da salo iri-iri na mawaƙan zamani. Bari mu tafi ga waƙar mu ta gaba kafin mu binciko sauran waƙoƙin da za mu kasance da su, wanda kuma za mu ci gaba da karanto saƙonnin masu sauraro waɗanda suka jima ana ta turowa tun kafin mu tafi hutu har kuma zuwa dawowar mu da shirye-shiryen da muka yi gaba ɗaya ba mu samu damar duk waɗannan saƙonni naku ba masu sauraro. To insha Allah yau za mu share muku hawayenku, za mu sa ku a cikin cakwalkwalin farin ciki kamar yadda kuma kuke wato ainihin iya bakin ƙoƙarin ku ganin cewa kuma kun saka mu a cikin cakwalkwalin mana.
Nadiya, Nadiya, Nadiya.
Yani mai suna.
Nadiya kina cikin tunani na, daga sai wata bambari a ce ta kula da kin ji. Juyo Nadiya na kalle ki, soyayya za ki bani in baki, fata kawai nake na aure ki, ki yarda na zo gida na kalle ki, na yarda da ke mu kulla soyayya, kin zama tautawa na zamo na ki uwar 'ya'yana.
Kayo kala da ni da na duba, ƙauna da ni da kai akwai riba, tsarin shigar ka yayi kyan haiba, ba wanda za ya ce ba kai mai
Kula da ke.
Ni ma kana cikin tunanina, daga ni wata bani so a ce ta kula ka nima.
Labarin Jamila, na ce labarin Jamila, mai sauraro zo ka ji ni. Labarin Jamila ya ci amana ya guje ni. Labarin Jamila ya bar ni gani cikin tunani. Labarin Jamila abin da ya manyar gurguza ni. Labarin Jamila ya sare do igiya ta fata, wayo ya zane Jamila. Jamila na fada tarkon wata rayuwa, gani da kai canja na sani da ban ba. Ya raba ni da mai suna na gaskiya, ya ci amanar rayuwa. Sai na kalli abin tamkar mafarki a yadda yake daɗa faruwa. Ashe ashe ba aure ba ne buƙatar sa yake yi wa baruwa. Gashi na yau nisan kiwo a san shi na gama kamuwa. Jamila na fada tarkon wata rayuwa, gani da kai canja na sani da ban ba. Shi ya so ni ya fi ni, ya yarda da ni yake tsara rayuwa. Ya zagaya dangi ya faɗa musu ni yake so a rayuwa. Aka tsara aurenmu, komai na tafiya babu damuwa. Cikin garin roje ya goge duka kunci da dimuwa. Babban abokinsa shi ne muka shaƙu muka zarce ‘yan uwa. Shi ya zo da labarin da na ɗauka gashi na samu cutuwa. Na raba da kai baby, duniya ta ruɗe ni, Jamila gashi na aure imuwa. Gani da kai can da na sani da ban yi ba. Butulci abin gudu ne shi ke ta bibiyata. Ruɗin rayuwa guba ne ya wuga daga irinta. Ko da na watsa duk shirinmu ya ƙide na bibiyata. Gaban dangi da duka iyaye na gwasale shi na yi wauta. Ƙarshe cikin nadama hawaye su nake zubarwa. Soyayya ba ta da amfani ba gaskiya. Mayaudari makaryacin can mai halin tsiya. Ya kai da gashi ya baro da anai mini dariya. Ya damfare na kan ƙauna ya yi mini wankiya. Ina wuce sai jama'a su kira ni da walƙiya. Wayo rayuwa. Yanzu ya dawo cikin rayuwa, shi yake mini so ƙaunar gaskiya. Ya dawo yana so mu koma soyayya Abin ne da kunya. Ya kuka gani masu sauraro, in koma ko ba zai yiwu ba.
Eh mana, to Hajiya Murja Baba kenan a cikin wannan waƙa ta labarin Jamila, wadda kafin haka aka saurari waƙar Nadiya tare da ni da kuma wato Zuwaira Ismail. Eh mana. To wannan shawara da yanzu masu sauraro wataƙila ta yiwu ana nan ana ta jiran ku dai kafin ku fara ba da ita. Idan ba za ku manta ba, gabanin kafin azumi tun can farko mun alƙawarta shigowar Hajiya Murja Baba domin tattauna wannan labari, ta ya aka yi ya somo ko kuma ya aka yi aka ƙirƙire shi, abin ya kasance gaskiya ne, me yake faruwa dai, da duk yadda dai muka yi alkawari, sai kuma lokacin azumi ya zo ya shigo. Bayan haka kuma aka zo aka shiga shagulgulan sallah. To alhamdulillah, tunda Allah ya ara mana tsawon kwana kuma gashi mun wato ainihin sake dawowa mun an tayo, to insha Allah za mu ci gaba da an tayawa kuma ba gudu babu ja da baya wajen ƙoƙarin mu ga mun kawo Hajiya, wato ita mata an tayo, inda za ta shigo cikin wannan cikwalkwali na e e e e mana, ita ma ta zo ta yi mana e mana, musamman ma na amsoshin wa'annan waƙe-waƙe da muka saurara ko tun a baya. To wani haka yake, ko in ce e mana. Mai sauraro, za mu tafi ga waƙar mu ta gaba. Saƙonnin ku muke ta tantancewa, inda yau kai tsaye ba da daɗewa ba za mu shiga mu tafi mu fara karanto saƙonnin naku. Insha Allah muna kyautata zaton za mu yi ƙoƙari wajen ganin cewa ba mu manta da na kowa ba. Eh mana, to a ci gaba da kasancewa da laifin muryar zamani ɗin tasha yayi tare da ni Ibrahim Salisu IS ɗan Gombe. Eh mana.
Haɗin Allah, oh soyayya, Shamsiyya Tijjani, an da jini. Da abin da Allah ya haɗa, na da tambayawa za ya raba. Kainuwa da sharra da take nan gani bari kuma kara taɓa. So da so da shi cikin makafi, babu kayyadewa ko a gaba.
So gaman jini haka yake, zuciya yake sawa da zaba. Eh mana. To Shamsiyar Sadi kenan, ko mace Shamsiyar Tijjani, Shamsiyar Tijjani. To yana da kyau Shamsiya ke ma ki rakashe din ai.
Ta yadda zanen dutse bai goge ba, ta yadda soyayya ta bata canza ba. Ba zan ki sirrin zuci in furta ba, ba zan ki zaɓin raina in nuna ba. Cikin jini na san sake yawo. Dare da rana shi nake kiwo. Kullum yana cikin jiki yana ta kai kawo. Ku shaida hasadar ku baya yi min ciwo. Yadda hannu baya tare fitar rana. Tijjani Shamsiyya ya riƙe sunana. Alƙawari muka kula da san juna. Haka za mu riƙe ko za a kai ruwa rana. Shiri to bai canza suna ba. Zanen zabo ba za ya goge ba. Akwai yaƙinin ba zai guje min ba. Ya ɗawa mana ba za ya yasar ba. Wanda bai da shi yake wa gori. Ni dai na yi gamo da nawa alkhairi. A zuciya da jiki yayin tasiri. Masu kyau yanzu sun zama labari. Allah muka riƙe, zuciya mun tsarkake, sa'a ce muke,
Mana to ni dai gaskiya mai sauraro, kun ce masu sauraro, ni fa na cika da alamomin tambaya. Ni dai a iya waƙoƙin nan guda biyu, musamman da na ga can a labarin Jamila, ita ma dai kun ga mace ce take ta son wani, ko in ce yake son ta, suke dan samun ƙalubale ko in ce tangarɗa a cikin soyayyar tasu, wanda ta ma kasa gane wanne mataki za ta ɗauka, har take neman shawara misali a gurin masu sauraro, a gurin mu kenan, wato mu ba ta shawara me ya kamata ta yi. Ita kuma wannan ga ta ita magana take kan yadda menene yake ba zai taɓa canzawa ba, tana nan kenan ba gudu ba ja da baya kan soyayya. To da alama dai ina ga dai matan nan yanzu anya kuwa 'yan samari kada fa a bar mu a baya fa, duk da dai ban ƙetara ɓangaren mu bane, amma gaskiya dai wato alamomi yana nuna cewa fa kamar soyayyan nan matan nan fa yanzu ne ma suke fa wato su ainihin wato in aka yi ƙuri'a fa a yi zaɓe su wane ne yanzu a cikin cakwalkwalin soyayya waɗanda suka yi wato ainihin suka gama, me zan ce ne? To da yiwuwar fa alamomi suna nuna cewa matan nan za su iya ba mu kashi fa. To amma duba da haka dai yasa bari mu tafi ga waƙar malama, waƙar mu ce ta shirin nan da aka fi so akan kowace waƙa. Don haka bari mu je gare ta, bayan haka dai daga bisani mu ci gaba dai da ɗorawa a cikin shirin namu na kaɗe-kaɗen Kannywood, wato cakwalkwalin 'yan emana kunci emana.
Soyayyar mu za ta kama kan hanya, a zancen mu babu ƙarya sai dai ko gaskiya. Malama, malama, ina so a yau na ba da labari akan malamar mazantukan tsari. Karatunta ya kasance mai tari, ɗabi'unta sun kasance ba sharri, hakan ya sa zuciya ta juya, a tayin guda ta kama soyayya. Yaya zan yi gani ɗalibi kayya, akwai haɗari ga wagga soyayya kunjiya. Yana son ki malama, yana malama, ki karɓe shi zuciyarsa ya baki bai ɗaya. A yanzu ga za a yi ta ba shakka, wata rana ta shigo aji haka, tana koya gaskiya akan harka. Lesson ɗinta ya fito akan haka, sai na ce malama ina da tambayya. A nan ta ce yes, ka tashi babu jayayya. Na ce ki mun wasiri sabida soyayya. Fashin ɗin da zan yi na fushi ko na dariya. Yana son ki malama, yana son ki. Ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki bai ɗaya. To ana haka malama ana haka, sai ta ce min ɗalibi ina jin ka. Na ce mata gaskiya kika yi ɗauka, lesson ɗinki ya fito akan haka. Sai na ce anti karki min ni jayayya. Shiga ta ki ta yi kyau sarauniya, ga gashin ki yayi ko a Indiya. Ni dai na mato akan ki zance na gaskiya. Malama yana son ki malama yana son ki, ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki bai ɗaya. Suka yi duk kilasta ko ina tsit ne, na ce malamar mu ya cikin gane. Kalmar so fa babu aibu gaske ne, sannan shi idan ya hau kawawa ne, bai zabi ga tsoho ko yarinya, idan har mutum yana da jayayya. Ban amsa nan a take in juya, na janye a so da malama ta gaba ɗaya. Yana son ki malama yana malama, ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki bai ɗaya. Wannan malama ta tafi ce aji, ta je gun principal ta ce kaji, akwai ɗalibi guda da baya ji, ya cancanci horo kan ya kai daji, hauka ce ta haushi za ya hau jinya, da ne yayi nufin ya shirya soyayya. Ta ce ɗaliban gabai da tarbiyya, ku kamo shi nan a ɗaura ɗan iska kunjiya. Wayo malama. Firinsifal ya ce a je a kamo ni, a nan take ɗalibai sun same ni, wajen su bakwai sun ka tafke ni, cikin sakan 5 da sun ka kawo ni, na ce firinsifal zan so ka ɗan shirya, ka bani kunnuwanka babu jayayya.
Ka auna so da ƙauna har da soyayya, wane yake biyar jini cikin su ka ɗau ɗaya. Yana son ki malama, yana son ki, ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki bai ɗaya. A sanya ɗalibai suna ta duka na, nufi na su sun ga ƙarshen hauka na. Kafin duka shi ya ƙara zance na, na ɗan tashi malama kina ra'ina. Ki san so fa ba a yin sa da ƙarya, sannan kar ki zaci ne rashin kunya. Komai zaki ba ni janye soyayya, da kin mamaye da kin zamo rai gaba ɗaya. Malama, eh, a nan zan taƙaita wanga labari, na biyunsa za ya zo a kan tsari. Ku tarbe mu nan gaba ku saurari, ta sigar da nai wa malama tsari. Har ma ta ce ta karɓi soyayya, ta ce da ni suwita na ce hayya, ta ce da ni hello na ce mata haya. Ku biyo ni za ku gane kalmar gaba ɗaya. Yana son ki malama, yana son ki, ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki bai ɗaya. Ina son ki malama, ina son ki, ki karɓe ni zuciya tana ba ki bai ɗaya. Ki karɓe shi zuciyarsa ya ba ki bai ɗaya. Ki karɓe ni zuciya tana ba ki bai ɗaya.
Maciyin amana ka cutar da ni, ka raba ni da mai sona ya zubar da ni. Kyawun ɗan maciji mai dafi da lahani, kai shigo shigo ɗan ƙarya na zamani. Dama Rabbana ya saka kaɗi mota, haƙoƙinmu duka ya saka ka tozarta, duk jama'ar gari su nai maka la'anta, da mugun hali ake ta kwatanta ka, ban yafe ba ka sana gigita. Takaicin da nake in na tuno da amanar mahaifiyata, mai sona na gaskiya da ta ce kar na bar shi za ya yi mini gata, ko da babu ranta mi aure ni da shi muwa makiyarata, wayo makirin ga yaro san fata, ta bar duniya na wargaza burinta. Jamila, yau na biye wa zuciya, Jamila.
Na riske ɓacin zuciya. Eh mana. To ni ma dai na ɗanɗana wannan al'amari na Jamila. Mai sauraro, barkanmu da dawowa, za mu ɗora.
Zan fasa kwai na zazzage shi na yi bayani cikin batu masauƙaƙi dama da hauni. In warware muku.
Batun soyayyar mugun bawa, labarin Jamila kar ku yi masa gaggawa, akwai abin da zuciya sai ta yi kaɗawa.
Ba ni da komai, ba ni da kowa, gani Jamila ina zan sa kaina. Eh mana. To da kake mai sauraro, barkanmu da dawowa dai a karo na biyu, kamar yadda muka ɗan tafi muka shakata, ko in ce muka warwasa ma dai gaskiya muka sarara, don sararawar da muka yi ba za a kirawo ta wato ainihin ta wasa ba. To kada mai sauraro fa ya ce IS ya fiye hawa da sauka, ya hau kuma ya hau ya sauka, bai tsaya a saman ba. To ina dai kai. Don haka yanzu zan fara zakulo sakonninku tun daga daidai wannan lokaci, domin muna so mu samu sakonnin namu yau mu karanta su, don kamar yadda na faɗa ɗin a baya, kun daɗe kuna turo mana, amma an tafi ga hutu ga dai abubuwan dai da dai bayan mun dawo cikin bukukuwan sallah ma ba mu samu dama an karanta sakonnin naku ba. To yau wannan rana na ware ta musamman saboda ku masu sauraron mu, zan tafi ga wannan saƙonni naku tare kuma da wato ainihin sararawa a cikin waƙe-waƙen namu da muke ta kasancewa tare da mawaƙa daban-daban fitattu da ma waɗanda suke masu tasowa ne a cikin shirin namu na kaɗe-kaɗen Kannywood. Kuma gaba ɗaya dai a nan da laifin muryar zamani 88.5 tasha 'yar yayi wanda muke ta raƙashewar kamar haka. Eh mana.
Da na sani nake yi a yau zuciyata na ta yin tsawa. Nai kuskure a baya na yanke hukunci na da gaggawa. Na biye wa ruɗin duniya, duniya ko budurwar wawa. Ashe ƙarshen alewa ƙasa yau na zamto kamar gawa. Labarin Jamila, labarin Jamila.
Ɗanladi mai shayin zamani, da saƙonka zan fara, domin kai kafi kowa yin missing ɗinmu. Gaskiya na baka makin cewa a duk cikin masu sauraron mu waɗanda suka yi missing na wannan shiri, gaskiya ina ga kai ne na ɗaya, domin na ga saƙonninka kama daga cikin azumi har cikin sallah ɗin nan ban san adadinsu ba. To a wannan saƙon naka na ƙarshe, Ɗanladi, ka ce salam profesan waƙa kuma ogana IS. Na ce e e e e mana. Sunana Ɗanladi mai shayin zamani kuma mai shayin zamani na Abdulhadi mai shayi, biyu daga cikin 'yan goma na zauren masoya Dala FM Sharaɗa Line Transformer nake. Na gode Oga Ibrahim IS. To Ɗanladi mai shayin zamani, e mana. Kuma wannan dogon saƙo naka, banda da yau ranar taku ce ta masu turo saƙo, da na maka ƙorafi na ce wannan saƙon ya mun tsayi sosai, amma baka da kes. To sai na gaba, ka sarara Ɗanladi. Saƙo na gaba aka ce assalam ISA mana, ya aiki, kana ba mu nishaɗi, kuma mu ma mun ce e mana, mun ƙara mun kuma cewa e mana. Saƙo daga Triges Yargaya, Rahamatu Hassan, Nusaiba Hassan, Aisha Hassan. To ina godiya a gare ku Trigels, e mana kuma.
A komai yanayi mini uzuri.
To kamar yadda mu ma dai zaki mana uzuri Hajiya Murja babu mu ci gaba da wannan karatu na sakonnin masoyanmu. Wannan ya ce salam ISA mana, gaskiya mun yi kewarka wannan shiri, mun yi kewar wannan shiri, amma kuma muna murna da dawowa. E mana, a ci gaba da gashi e e e e mana. Sako daga Firdausi Ibrahim na Ibawa. To ke ma Firdausi kin yi kewa kenan. Ai ina tunanin mun sako ki cikin waɗanda muka yi wa barka da sallah, amma kuma baki miƙo ba, baki miƙo barka da sallah nan ba. Eh mana.
Labarin Jamila, labarin Jamila. Ina son ku masoyan na, idan su 'yar sheka da ni har da
Mu ma dai ba shakka Firdausi muna matuƙar son masoyan Dala FM muryar zamani, shi yasa ma za mu katse ki mu tafi ga sakonninsu. Wani ce salamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu IS, barka da wannan lokaci, ina yi maka fatan kana lafiya. To ina yi maka fatan alkhairi, ni ma na ce e e e e mana. Sako daga Umar D Adam, sai da kai. To kai ma Umar sai da kai ɗin, ko in ce da kai e mana, da ni wannan shi na fi iyawa. Wani ce salam Ibrahim Salisu IS dan Gombe, e e e mana, fatan alkhairi, e mana. Sako daga Fatima Tima Kura, e e e mana, ku tashi lafiya. To muna godiya Fatima Tima Kura, ke ma muna fatan kina nan lafiya. Wani ce assalam Ibrahim IS dan Gombe, ana yi muna jin daɗi, Allah ya ƙara basira, e e e mana. Sako daga Sagir Saga ‘yar gaya. To Sagir Saga ‘yar gaya, kai ma muna maka fatan alkhairi. Wannan ce assalam, sako daga Kabirat, kamar dai da na gani ADN Hamida, sai aka ƙara sa GRN Wudil, e e e e mana. To ni dai abin da na gani kenan kuma shi na karanta. A nan ma aka ce salam, ka iya ka huta Malam IS, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka Dala FM da ma'aikatanta, e e e e mana. Sako daga Basiru na Walida Ja'in Marhaba Bread. To Basiru, kai ma dai alamomi sun nuna kayi kewar mu sosai, wannan haka yake, e mana. Wani ce assalam, e mana, sunana Alfazazi Bala iya ƙarfi, muna jin daɗin ƙayatar da mu da kake yi da zafafan waƙoƙi masu daɗi, muna so ka sa mana waƙar ka ta malama domin na bayar da saƙo ga Alfazazi Bala iya ƙarfi. To waƙar malama ina ga kamar mun saka ɗaya a cikin shirin nan na yau, kaga ta wakilce mu kenan, eh mana.
Sanan in rabonka ne abu ba wani kuma mai hana maka. In ka san haka gaskiya babu kai a hanya ta masu yin ɓarna. Ni ina son ku masoyana.
Fanan ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban.
Ni falal farin cikin zuciya ja kai kaban, soyayya kai ne kaban.
Salam, welcome my oga IS, shiri yana citta. A tashi lahiya by from Liti mai shago shinkafi kura. To Liti, emana.
Ki kai na tuni yadda zaki da ni.
Salam emana emana emana, fatan alkhairi a gare ku, gaskiya muna jin daɗin wannan shiri, ina tare da ku daga Dini Bula, daga Dini Bula Dala. Na ce emana, e e emana. To Dini, kai ma muna tare da kai. Wani ce salam IS, fatan alkhairi a gare ka daga Bangis yaron gurgu mai shago dal. To Bangis, na gode, kai ma ka yi kewa fa. Wani ce salam, fatan alheri, sako daga Sadiq mai kayan kwalliya kwanar ɗan Tamburawar yamma. To mai kayan kwalliya, barkanka da dawowa kai ma, eh mana.
Da kai na sa gaba, ba ni babu fargaba, yaƙi ba zai ci ni ba.
Aka ce salam, sai aka yi H guda uku, ina ga dariya ce kenan, ha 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 ake nufi. Aka ce e mana e mana, an kwana biyu ba a faɗa ba, barka oga IS. Fatan alkhairi da jinjina ga oga IS, e mana e mana, kamar dai da na gani daga ‘yar mutan Samegu Aisha Sa'id Awaisu, kamar dai da na gani, da kuma Firdausi Ibrahim Na'ibawa suka ce sarakan emana. To kamar dai da na gani fadar cakwalkwalin emana, sarakan fadar cakwalkwalin emana. To muna godiya Aisha Sa'id Awaisu da ke da Firdausi. Wannan ma yace emana, ina fatan alkhairi daga Zulaihat Amira Ozuli Baby.
To Zuli Baby, ke kewar ma da ake nuna mana fa baki nuna mana ita ba sosai, to amma duk da haka ba zai hana kuma mu ce da ki e mana ba. To sai kuma saƙonmu na gaba, bari mu duba mu gani. Sagir na wa 'yar Fulanin Gombe ya ce barka da wannan rana. To ai Sagiru, sallah dai ta riga ta wuce, to amma muna godiya na Hauwa 'yar Fulanin Gombe, da fatan 'yar Fulanin Gombe tana nan lafiya, wato a cikin ita ma ta ce e mana. To ga saƙon Sani mai sola da Wanau shi ma, domin shi ne ma na biyu a cikin waɗanda suka yi kewar wannan shiri.
Cutar da babu magani, babu ka babu kankani, soyayya na ciki. So maraba, hau kujera, kai na zaba, za na aura, zan yi gaba, babu kara, wanda ya ce zai taɓa ka, ni fa nan.
Ƙaunar ki cikin zuciya, ki ban soyayya na zo ki ban.
Salam Oga S, ine maka fatan alkhairi daga Nafisa Fanshekara. Na kasance mai son waƙarka, musamman Na Riga Na Sanar, ina matuƙar son waƙar nan, ina ma fatan alkhairi. To Nafisa, sai kuma kika yi sa'a a daidai sanda na haɗu da saƙonki, a sannan ne kuma wannan waƙa ta Na Riga Na Sanar ludayinta wato ainihin yake kan ɗau kamar dai yadda kika ji. Wannan ya ce salam Oga S, wannan shiri yana ba mu citta da kanumfari har da masoro, ni ma na ce e e e mana.
Sanda na san ka sannan na san soyayya na sanya ɗanwa. Tun farkon gani na da kai ayyukan gani ban gani ba. Ka iya so da ƙauna ba zai yi wa ai maka korafi ba.
Wannan ya ce e mana Oga S, gaskiya shiri yana sa mace kwalkwalin nishaɗi, e mana. Daga taku Zulaihat Bubbugaji masoyiyar Dala, e mana, ku tashi lafiya. Mun na kuma cewa e mana. To Zulaihat Bubbugaji, ke ma da fatan kina lafiya, muna godiya. Wani ce salam e mana, fatan kana lafiya, don Allah ina so in sami waƙoƙinka daga Hassan Tela Kumbotso. To Hassan Tela Kumbotso, na yi ta ba da adireshin dai waƙoƙin nan nawa, ko in ce na sha ba da lamba ta WhatsApp wadda na ce in aka connection za a samu, wataƙila a lokacin baka fara ji ba ko kuma kama kara, amma idan mun gyara layin zan sake bayarwa, don a halin yanzu layin ma ya samu matsala, ba ma amfani da shi. Amma duk sanda aka gyara za ka ji, sai dai ka riƙa ƙoƙari wajen ganin ka tuna mun. Wanne ya ce salam, barka da aiki, e mana, fatan za ka tashi lafiya, e mana. Daga Yaya Nazi, e mana, mai caji Gerawa, e mana. To ɗan Gerawa, e mana, kai ma kuma e mana, sannan in sake cewa da kai e mana. Atu wani ya ce e e e e mana, IS ana yi muna jin daɗi, saƙo daga e mana Fatima Tsamiya Babba Mr. To Mr. menene? Mr. Boda Bash. To ya yi daidai, Mr. Boda Bash. Na ƙara cewa e e e e mana.
Na sanar ke ce za na kawo gidana.
A zahirin gaskiya banda kamar ka kai na
A gaskiyar magana.
To kamar yadda na gani a nan ma dai e e e mana IS, fatan alkhairi a gare ka, sabo daga Nazifi Nazi Tela ɗan mutanen Fandaka. To ɗan mutanen Fandaka, barkanka dai, yawa, e mana. Wani ce salam Oga IS, ina ma fatan nasara a rayuwa, ni ma na ce e e e e mana, sako daga Abba Musa Garko. To Abba Musa Garko, ina godiya. Wani ya ce shi ma e e e e mana, a gaskiya kana ba mu nishaɗi, sako daga Aisha Ahmad Balan Balan. To muna godiya 'yar mutanen Balan, ke ma welcome da kuma shigowa wannan shiri na e mana na kaɗe-kaɗen Kannywood. Wannan ce IS, ni ma na ce e mana e mana, shi fa menene? To shiri fa yana ba da citta, e mana, saƙo daga Zaharaddin Lawan Magasawa, ƙauren mata, Madobi LGA. Wani shi ma ce salam e e e e mana, ine muku fatan alkhairi, na ce e e e mana, saƙo daga Abban Intisar.
Sako daga Abban Intisar mai waƙa, to mai waƙa kai ma mana.
So, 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 so.
Assalam emana, fatan alkhairi, sunana Aminu Kano Maida, Maryam Baita Wudul da Hajiya Kwanar Sumaila, Mariya M Kamis, ‘yan huɗu kenan. To ‘yan huɗu muna godiya.
Rarrashi a dalilin in gamsar da masoyina, zuci ta barkwanci domin in gamsar da kasashena, kai ka fita sarari domin in furtar duka.
To muna ta sararawa dai da sakonnin naku masu sauraro, kuma inda muke ta rakashewa da waƙe-waƙen da suke ta tafiya daga bisani. Wani ce salam IS, fatan alkhairi, sako daga Ismail Madobi, ni ma na ce eh mana. To Ismail Madobi, muna godiya. Wani ce salam, sunana Abdulrashid Nura A Rashid Sheka, majalisar e mana, ina muku fatan alkhairi, gaskiya kuna ba mu nishaɗi e mana. To muna godiya sosai kamar yadda ya kamata. Wani ya ce salam, ni ne dai Sagiru na Hauwa. To Sagiru, yau har sau biyu kake dawo min cikin shirin kenan. Kana gaisuwa ga Amira Yahaya, to na miƙa saƙon naka.
Tsawon baya ga zuciya maganar ka take taso ya tuna.
Salam Oga S, fatan alkhairi a gare ka. To wannan mai saƙo dai kafin in gano waye, ku daina samun baƙo ko baƙuwa, saboda kaga yanzu yau gashi ni kaɗai ne a cikin shirin, amma ka ce da babban baƙo, to waye baƙon nawa? Sai dai idan ni ne baƙon kaina da kaina kenan, kuma sai yau na ɗauko saƙonka. To a riƙa kula, saƙon ya daina kama sunan baƙo ko baƙuwa, don baka san sanda za a karanta maka shi ba. Ta yiwu sanda za a karanta akwai baƙon ko babu, amma idan ka turo min saƙo kamar yadda ka ji sauran suna yi, to kai tsaye ba ni da matsala da saƙonka a duk yanayin da ya zo min. Saƙon ya zo ne daga Abubakar Habu Taliya Kura. To kai ba ma baƙo ba ne a cikin shirin kenan, amma ka Sa'a Yusuf Asna ne, ita ma tana daga cikin waɗanda suka kewar wannan shiri yadda ya kamata. To ke ma dai mun ce miki eh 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 mana. Wani ya ce eh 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 mana, ni ne dai Nasir India Kurna, eh mana, ba ma canza tashar, eh mana, Dala eh mana, daga Nasir India Kurna. To Nasir, ka ɗau shawara ta dai kenan.
Rayuwa babu kai, wa zai gyara ni?
On the mix, Samantha.
To lokaci yana ta hararar mu dai, kuma sakonnin naku ga su nan mun kasa ganin ƙarshen su. Wannan ce assalam Ogaya sarkin waƙa, barkanka da aiki, Allah ya mai da kai gida lafiya. Kuma dole na ce e mana, e mana, e mana, e mana, daga ɗan gatan yabo ɗan mutan kawo Gabasawa. To ɗan gatan yabo, na gode da addu'a ƙwarai da gaske. Wani ce salam, to ni dai na ce duk wanda ya kama sunan bako ko wani abu ba zan karanta ba, don haka na fece na tsallake. Wani ce salam, gaskiya kana ba mu nishaɗi sosai, e mana, e mana, sako daga Suleiman Misbahu na Fauziya gama ɗan e mana. To muna godiya, wato ɗan e mana, to mu ma dai mun ce da kai e mana.
Sai da su aka samu.
Wani ce salam, fatan alkhairi e mana, daga Abba Zango ƙauren mata. To muna godiya ƙauren mata. Wannan ma ce salam Ayaz, barka da warhaka, kai tsaye daga Oke Odo Lagos nake tare da kai, kuma ina son waƙar ka, zan iya samu saƙo daga M Awesu M Ilyasu Gawan Fira. To M Ilyasu, insha Allah kamar yadda na faɗa maka, in muka gyara layin wannan shirin na WhatsApp, in dai kai sebin ɗin lambar da muke bayarwa ake tura saƙonni, za mu gyara shi ya koma WhatsApp. In ka yi magana ta nan za a tura maka da waƙoƙin da duk kake da buƙata. Kuma muna godiya da kake kasancewa da mu tun daga Lagos a cikin wannan shiri na kaɗe-kaɗen Kannywood kake matuƙar alfahari da shi, da kuma tashar da laifin muryar zamani kamar dai yadda kake sanar da mu, muna godiya. Salam e e e e mana, ina yi ma fatan alkhairi Oga IS, waƙar ka ta fatan alkhairi ta yi mana daɗi sosai e mana. Sannan za mu ci tararka akan Firdausi Sheka, saƙo daga Galadiman Sheka, e e e mana.
To Galadiman Sheka, ban san me kake nufi ba, kuma ban san me nayi da wannan tara ba. Ina godiya dai da yabo da na samu na waƙar fatan alkhairi. Sakonninmu na gaba da zamu karkare da su, wani ya ce salam, barka da aiki IS, kana nishaɗantar da mu, don haka ni ma na ce eh mana. Sako daga Sadiq Alhassan 'yan guruza. To ya sami 'yan guruza. Shi ma wannan a gurguje ce salam IS, e mana, e mana, e mana, gaskiya ka sa mu cikin cikwalkwalin cakwakiyar e mana, Allah ya ƙara basira, e mana. Sako daga +234 Musa Abubakar Gyaranya. To muna matuƙar godiya, sakonnin naku anan za mu karkare.
Firdausi ce ta garin.
To insha Allahu dai ina mai saka rai mai sauraro yau ya ji daɗin kasancewa da wannan shiri yadda muka bashi lokaci har tsawon minti 25 muna karanta wa'annan saƙonni naku. Waɗanda ba su ji saƙonnin nasu ba, idan mun dawo ta cikin wani shirin zamu ɗora daga inda muka tsaya. Lambar da ake turo mana saƙon ita ce 08039685830, wanda idan muka dawo ta cikin wani shirin muke duba saƙonnin naku kuma mu karanto su cikin ƙoshin lafiya. A madadin mai gaya mai aiki Alhaji Ahmad Garzaliya Kubu, jagoran mu na wannan tasha mai albarka ta Dalafin Muryar Zamani, da Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice, jagoran mu ta sashen shirye-shirye na wannan tasha ta Dalafin Muryar Zamani, sarauniyar mawaƙan gada ta Afirka, da ni Ibrahim Salisu Ayas da na shirya na gabatar, kafatanin ma'aikatan Dala da suke ƙoƙari wajen ganin sun sada mu da ku shirin ya zo cikin ƙoshin lafiya babu wata tangarɗa, musamman Abba Haruna, muke cewa da alkhairi, sai wani makon idan Allah ya kai mu mun dawo a cikin cakwalkwale e mana.